والناشرات نشرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Kafin mu fara karatu za mu roƙi alfarmarku akan awa ɗaya za mu ƙara kwata, za mu ƙara minti 15 in kun yarda. Wataƙila da haka ne za mu iya cimma yanda muke so. Kar mu zo ba mai sauka ba ya rage surori kaɗan mu rasa ya za mu baɗi. Amma wataƙila idan mun ƙara kwata, in mun ƙara minti 15 biyar sau 10, wataƙila mun sami waɗansu awannin sun ƙaru, wataƙila za mu iya cimma abin da muke so in Allah ya yarda. Amma fa in kun yarda, to alhamdulillah. Wataƙila sai ku ce, to ai malam da awa 1 da rabi ake, aka koma awa 1. To a lokacin ban tsufa ba, yanzu kuma tsufa ya cin min. Saboda haka daurewa ake da ƙarfin hali ana yi. Mun shigo sura ta 77, Suratul Mursalat, sura ta Makka wadda take da ayoyi guda 50, kuma har ma an waye gari kamar nan karatun ya ɗan fi sauri akan masallaci. Can masallaci tun shekara ta 2008 muka fara karatun, amma ba mu zo nan gurin ba har yanzu. Wataƙila mun yi sauka mu mun dawo, gashi har mun zo mun wuce waɗancan, gashi za mu yi sauka bana, amma su wataƙila saukar zai wahala ta yiwu bana. To amma dai duk wannan sai yanda Allah ta'ala ya tsara, kuma duk yanda ya tsara mana mun karɓa mun gode. A Suratul Mursalat, saboda farkonta Allah ya fara da wal mursalati urfa. Sura ce ta Makka wacce take da ayoyi guda 50. Allah sai ya fara ta da bismillahir rahmanir rahim. Kullum da ba mu da faɗa, ita sura idan ta Makka ce, sau da yawa za ka ji tana magana akan halittar sama, halittar ƙasa, maganan wuta, maganan aljanna, tashin alkiyama, masu inkarin alkiyama ga yanda za a yi da su, masu imani da shi ga yanda za a yi da su. Wannan duk sura ce, alaman sura ce ta Makka, saboda abin da ake ta ƙwarbai da mutane a lokacin su yarda da waɗannan abubuwan da Allah yake yawan ba da misali da su akan cikar ƙudurarsa, a yarda da allantakarsa, a ba da gaskiya da shi. Idan an yi haka, to shi a gurin Allah an biya shi. Wataƙila sai ka ga a wancan lokacin raguwar annabawa kawai so ake mutum ya yarda, ba a kallafa mar sallah ba, ba a kallafa mar zakka ba, ba a kallafa masa jihadi ba, ba a kallafa masa azumi ba, wataƙila azumin ba irin naku ba ne. To wannan shi ya sa surorin Makka suke da irin wannan bambancin. Allah sai ya rantsuwa wal mursalati urfa. Allah yana rantsuwa da al mursalat, iskar da Allah yake turo ta, urfan, sashin iskar yana bibiyar sashi. Ba za ka ga iska ta zo ta datse a ce ‘yar uwarta ce za ta zo ba, a in ka ga wata ta zo to daban take, amma dai iska tana bibiyar iska. To wannan shi ma wata alama ce da take nuna wahadaniya ta Allah maɗaukakin sarki. Allah ta'ala sai ya rantsuwa da wannan iska ɗin mai bibiyar juna. Fal'asifati asfan, Allah sai sake yin rantsuwa, ma'ana baya ya yi rantsuwa da waccan iska mai bibiyar juna, sannan ga wata rantsuwar tana bin waccan, shine rantsuwa da iskar da ta kasance mai tsananin ƙarfi, irin wadda aka turowa waɗansu al'ummatai, wanda Allah ke cewa ma tazaru min shay'in atata alaihi illa ja'alhu karramin. Duk abin da ta samu sai ta mai da shi kamar babu shi. Ana kiran wannan iska asifa, ana kiranta arrihul asif, iska mai tsananin ƙarfi wacce take ture bishiya da sai wannan tata, amma ba ta ture ɗan adam. Zai yi wahala shi ɗan adam Saboda iskar tana shiga tana fita a jikinsa. Don haka sai ka ɗauka da rimi da yake a kafe ko ƙatuwar tsamiya da take a kafe a daji, sai ga iska ta ture ta, amma mutum yana tinga-tinga yana har iskar ta wuce, sai ya gode wa Allah shi ba ta ɗauke ta yi jifa da shi ba, in dai ba ta kasance ta annoba ba ce. Wannan shirati nashira, Allah ta'ala yana rantsuwa da iskar da take ɗaiɗaita ruwan sama. Iska ce take baza ruwan sama ta kai shi inda take so. To iskar da take ɗaiɗaita ruwan sama, ai ka ga ba irin iskar da take ɗaiɗaita ruwan sama ba irin iskar da take mai ƙarfi ba ce, ba irin wacce take bibiyar juna ba ce. Ita ma a gurin Allah daban take, ita ma Allah ta'ala ya rantsuwa da ita. Na'am.
والناشرات نشرا. فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نذرا.
Don haka wannan shirati nashira, Allah ta'ala ya rantsuwa da iskar da take raba ruwan sama. Falfariqati farqa, Allah ta'ala ya yi rantsuwa da ayoyin Alƙur'ani da suke zuwa su bambanta tsakanin daidai da kuskure, su bambanta tsakanin halak da haramun, su bambanta tsakanin gaskiya da ƙarya. Za ka ga Allah ta'ala in ya tashi zai baka hukunci, sai ya ce maka at-tayyibatu lit-tayyibina wat-tayyibuna lit-tayyibat. Kaga abin da ya kasance halak na bayin da Allah ta'ala ya halatta wa ne maza, abin da ya kasance halak na waɗanda ya halatta wa ne mata. Kaga alkhabisatu kenan lil khabisina. Abin da ya kasance mummuna na haramun daga ainihin kusantar mata, to za a kai shi zuwa ga waɗanda suke neman haramun na mu'amala da mata. Haka nan su ma matan masu neman mu'amalar banza, su ma sai a rasu da irin nasu. To saboda haka Allah ta'ala sai ya bayyana ga at-tayyibu, ga wanda ya kasance sabanin at-tayyibu, ga abin da ya kasance halak da abin da ba halak ba. In Allah ya ga dama sai ya ware iya zallar abin da yake so kai masa din, ya ce wannan naka ne gaba ɗaya. Abin da ya biyo saɓanin haka, sai Allah ya ce koma zuwa wani gurin ka ga mun halatta maka ne ko mun haramta maka. To mai imani idan ya kasa gano abu kaza halak ne ko haram ne, sai ya dakata, ba zai amfani da shi ba har sai ɗayan biyun ya fito. Kwanaki can wani abu ya fito, shi kirifto ko aka yi ta rubuta mutane. To kaga wannan wani abu ne, dole sai kafin mutum ya shiga ya samu kuɗin ya ci, ya kamata ya tambaya ko ya bincika ya ji wannan abin da ya fito sabo akwai halacci cikinsa ko kuwa babu halacci. To amma sai aka gane idan mutum ya fiye son banza, nan zai faɗa. Shi kawai so yake shiga ɗaki ya ce cap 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 cap, ya waye gari ya fito ya zo miloniya, bai san zuwa kasuwa ba, bai san kafar rumfar kasuwa ba, bai san karɓan hayar rumfar kasuwa ba, bai san ya ake ana yin dako ba, bai san ya ake ana fita aiki sassa ba, bai san ya ake ana shan ɓacin rai gurin aikin ba. A'a, shi dai a ga ya zama kuɗi, ya samu kuɗi kawai. To idan ka ga mutum ya fiye son banza, bi shi a hankali, in an jima zai zama banza. Wannan shine ka'ida. Duk wanda ai san banza ce take sa mutum mazawayin kasuwa. San banza ne, san banza ne zai sa mutum ya wasa da kura, abin da ba a wasa da shi, wai don ya ci banza. To mutumin da zai je ya yi al'aurarsa, ya gudawa a gaban mai kaya a kasuwannin kawai don ya samu kuɗi, ai neman banza ce da sa zama banza. To shi yasa sai a ga shin wani irin abu za ka yi kafin wannan abin ya faɗo? Sai aka ce a aka makalla, ai ana sayan data, ai ana biyan kuɗin caji. To iya ɗan gumin kenan, iya ɗan gumin kenan. To in ni ne ku, ba zan shiga ba tukuna, Sai na samu tabbatin halaccin haka ko haramcin haka. Saboda haka Allah ta'ala sai ce falfariqati farqa. Allah ta'ala yana rantsuwa da ayoyin Alƙur'ani da suke bambanta tsakanin gaskiya da ƙarya, da suke bambanta tsakanin halak da haram. Falmulqiyati zikira. Allah kuma sai ya koma can ya rantse da dangogin iska, ya zo ya rantsuwa da Alƙur'ani, yanzu kuma zai rantse da mala'iku. Saboda shi Allah ba abin da yake sama da shi, shi ne sama da kowa, duk halitta bayinsa ne sai yanda ya ga dama. To shi ma rantsuwar in ya ga dama sai ya rantse da abin da ya ga dama. In zai tashi har misali sai ya ba da misali da abin da ya ga dama. Inna Allaha la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. Tun daga kan sauro Allah in ya ga dama sai ya sa misali a ciki. Sai ka ce, ah, Ubangiji menene hikima cikin sha'anin sauro? Ba abin da Allah zai babu hikima a ciki. Dan Allah da a ce sauro ya kai girman bera, ai sai dai a bar masa garin. Sai dai a tashi a bar masa garin. A ce bera, wato sauro ya kai girman bera, sai dai a yi hijira, sauro ne ya koro mu, ba za a iya rayuwa ba. Yanzu dan wannan abun. To ashe a gurin Allah kayan yaƙi a gunsa ba wahala. In ya ga ya barka kayi bacci, shi ya ga dama sai ya haɗo ka da sauro ƙwaya biyu a ɗakinka, ka rasa ya za ka yi da su, kai ta buge-buge. Wataƙila masu bijirewa maganin sauro ne ma, irin yadda ake cewa wai yanzu zazzaɓin yana bijirewa antimalaria, a yi alluran, a yi alluran, amma shegen nacin zazzaɓi sai ya ƙi barin yaro, ya ƙi barin mutum. To haka sauran Allah ta'ala sai ya yi shi. To hikimar da ke ciki shine ga shi dai ɗan ƙanƙani ne, amma jikinsa Allah ya yi masa almakashi mai kaifin da yake huda fata, ya zuƙi abin da yake so na lita nawa a jikinka ya kuma tashi. Kuma sannan da shi da ƙuda duk abin da suka ƙwata ma sai dai ka haƙura. Da shi da ƙuda ba, duk abin da suka ƙwata sai dai ka haƙura, baka isa ka bi shi ka ƙwato ba. Don haka idan ƙuda ya sauka a kan sigarinka ya sha, to ya sha banza, ba yadda za ka yi da shi. Ashe Allah ta'ala cikin kowane abu zai gwada maka samun wahadaniyarsa da ainihin cewa shi ne Ubangijin da yake sarrafa halitta yadda ya ga dama. To gashi yana rantsuwa da falmulqiyati zikira, yana rantsuwa da mala'iku waɗanda suke ɗauko wahayi daga Allah su sauko da shi zuwa ga annabawa, su kuma manzanni su tafki wahayin daga wajen mala'ikun wahayi ɗin, sannan su miƙo shi zuwa ga al'ummatai. To waɗannan mala'ikun Allah ce ba ababen wasa ba ne, su ma ina yi muku rantsuwa da su. Falmulkiyati zikira. Allah ya yi rantsuwa da mala'ikun da suke kawo wahayi zuwa ga annabawa da manzanni, manzanni kuma su sabka su miƙa wa al'ummatai. Uzuran au nuzura. Ayoyin dan su ba da yankan hanzari, kar ka ce Allah bai saukar ba, ya saukar. Shine uzuran, dan a yankewa wanda ya ji hanzari, au nuzuran, ko kwa dan su gargaɗi, ka kiyaye Allah, ka kiyaye Allah. Kaga nuzuran kenan gargaɗi. Na'am.
إنما توعدون لواقع.
To wannan shine jawabin rantsuwar. In ka zo ka samu mutum ka ce da shi, wane wallahi tallahi, kai shiru, yana nan yana kasa kunne sai ya ji me ya faru, me ya faru. Ai albishirinka, wane zai tafi Makka gobe. Jawabin rantsuwa kenan. Sai ka ce to Allah sarki, alhamdulillahi. Amma in ya rantsuwa ya shiru, to ko bayan shekara ka dawo ka ce da shi, wai da kake mai rantsuwan nan ba raba can, wai me ya jawabin rantsuwan ne? In an rantse ana jiran a jawabin rantsuwa. Saboda ka dukkanin rantsuwa da jawabinta, dukkanin in da sharaɗinta. In ka ce kaga idan kana yi min abu kaza, to sai an faɗi me zai biyo baya. Saboda in kana yi min abu kaza, jawabin shine ranka zai ɓaci, ko za ka ga ba daidai ba.
Kaga in tana da jawabinta, rantsuwa tana da jawabinta. Saboda haka Allah ta'ala sai ke cewa jawabin waccan rantsa-rantsa da yayi dan a ga girman abin da zai faɗa, sai ce inna ma tu aduna lawaqi'un. Dukkanin abin da aka alkawarta muku, Allah ya yi rantsuwa da mursalat, ya yi rantsuwa da asifat, ya yi rantsuwa da nashirat, ya yi rantsuwa da farikat, ya yi rantsuwa da mulkiya ta zikira. To abin da ake alkawarta muku lawaqi'un lalle zai zo. Wannan shine jawabin rantsuwar. Na'am.
فإذا النجوم طمست، وإذا السماء فرجت، وإذا الجبال نسفت، وإذا الرسل أقتت، لأي يوم أجلت؟ ليوم الفصل، وما أدراك ما يوم الفصل. ويل يومئذ للمكذبين.
Allah yake cewa to wannan abin da ake alkawarta muku nan da aka ce zai sauka zai zo, ga waɗansu alamomi da za ku gansu. Fa'izan nujumu dumisat, idan kaga an tafi da hasken taurari, wa izas sama'u furijat, kuma kaga an keta sama, wa izal jibalu nusifat, a lokacin da kaga an tafi da duwatsu an ɗauke nauyin nan nasu, wa izas sam'a wa izal jibalu nusifat ko wa izar rusulu uqitat, a lokacin da kaga an tattara annabawa dan bayyana a wannan fili, li ay yawmin ujlat, a zuwa ga ranar da aka sanya mata lokaci, shine lokacin da za a bujiro da al'ummatai, liyawmil fasli, a ranar tashin alkiyama, ranar raba hukunce-hukunce tsakanin mutane. To kaga ita jawabin iza ɗin nan, idan an yi kaza, idan an yi kaza, idan an yi kaza, idan an yi kaza, to wai ma'ana alama ce ta idan haka ta faru tsakanin halittu, to wannan shine alamun lokacin tashin alkiyama din ya zo dab da dab kenan. Liyawmil fasli, a ranar raba hukunce-hukunce tsakanin mutane. Wa ma adraka ma yawmul fasli, Allah yake cewa baka san wace rana ce ranar raba hukunce-hukunce ba, to mamakin girman wannan rana ta rarraba hukunce-hukunce. A wannan ranar wailun, azaba za ta tabbata yawma izin, a wannan ranar, lil mukazzibina, ga masu ƙaryatawa da wannan alƙawarin narko ɗin da Allah Maɗaukakin sarki yayi. Na'am.
ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين، كذلك نفعل بالمجرمين. ويل يومئذ للمكذبين.
Wai ma'ana su mutanen Makka da suke ganin suna da ƙarfin hannun jari, suna da ‘yan uwa da dangi, suna da mayaƙa, bayan mayaƙan suna da marasa tausayi, to gani suke za su gagari Allah. Allah ce haba, ba za ku iya ba. Alam nuhlikil awwalin, ba mun halakar da mutanen farko daga al'ummatai saboda sun ƙaryata annabawansu ba? Ai lallai mun halakar da su. Summa nutbi'uhumul akhirin, kuma gashi nan za mu bi musu, ma'ana za mu biyo waccan halakarwar da abin da ya zo na ƙarshe daga cikin wanda suka ƙaryata daga kafiran Makka, su ma za mu zo mu halakar da su. Kazalika, yanda muka halakar da waɗancan kuma za mu halakar da waɗannan, kazalika haka nan ne na fa'alu bil mujrimina, muke aikatawa ga waɗanda suka kasance masu babban laifi irin na laifin kafirci. Yanda muka halakar da wanda suka gabace su, to haka za mu halakar da waɗanda suka biyo su akan wannan tafarki. Wailun, azaba za ta tabbata yau izin, a wannan rana, lil mukazzibina, ga waɗanda suka kasance maƙaryata, masu ƙaryata annabawan Allah Maɗaukakin sarki.
ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون. ويل يومئذ للمكذبين.
Wai abin da suke tsoro ko abin da suke kaucewa shine Alƙiyaman nan magana ce ta za a tashi ƙasusuwa bayan sun tsofe sun rididdige. To Allah ta'ala sai ya gwada musu, ai ba a nan take ba, ba can wani karatu ya taɓa gaya mana cewa alalahul khalqu wal amru ba, shine fa mai samar da halitta daga babu, kuma ya samar da wata halittar daga wata halittar. To ubangijin da yake da wannan ikon, idan kuna mamakin haka ba za ta faru ba, alam nakhluqukum, ba mu ne muka halicce ku ba ne, min ma'in mahin, daga wani ruwa, ruwan da ya kasance mai rauni, mai rauni, mara ƙarfi, wanda rashin ƙarfin ruwan ya sa inda zai zuba a wani guri, ka ɗaga shi ka ce ya tsaya da kansa, ba zai iya tsayawa ba, ba zai iya tsayawa da kansa ba. Kuma cikin wannan ruwan guda ɗaya, malamai suka ce wani tsabar ikon Allah yana ciki, domin akwai halitta ta ɗan adam guda 1000 a ciki, amma Allah sai ya rushe 999 ko da 98 idan tagwaye za a samar a cikin wannan dufar. Idan aka tashi aka ɗauke shi aka sa shi inda za a sa shi, Allah shi zai rene shi ya kai inda yake so ya kai. Ruwan da in tsinke ka sa ka ɗaga shi ba zai iya tsayawa ba, yau shi ne za a jefo masa buhun alkama ya tafke. Na san mutumin da ya yi tunƙaho da ƙarfi, in an zo sauke lodi shi baya ɗorawa a ka, kawai jehowa za a iya tafka ya kai ya jefa. Wannan ruwan ne fa. Kaga mutum tun yana daga ɗan tayi ya zamanto jariri, a zanin jegonsa ma sai an juya shi yake iya juyawa, har ya zo yana iya juyawa, ya zo yana iya motsa ƙafafu, ya zo wuyansa ya tsaya, a zo ya fara koyon zama, ya fara koyon tsayawa, ya fara koyon tafiya. Tun ana ƙirga yau ya yi taku kaza, wata ran ya takun ba ƙirga ba, abin ya fi ƙarfin takawa. Ya zo ya fara hankali, har a zo ana aikensa, ya kai cikar ƙarfi, ya dinga zindima ihu cin gwana gani ya fi ƙarfin kowa. A yi faɗan, a yi jan hankali ya ƙi, har ya kai cikar ƙarfi. Cikar ƙarfin nasa ya sa baya tsoron kowa, baya kunyar kowa, baya shakkar kowa. Ana nan, ana nan, sai kaga wata ran yana tafiya ya fara goya hannu a baya. Kaga rauni ya fara zuwa. Daga an fara goya hannu a baya, wata zai ga an riƙe sanda. Da kafafunsa biyu, yanzu kafafunsa uku. In an ce zo mu je gu kaza, sai ce ina wane, kawo mun sandan nan. In ba sandan tafiyar ba za ta yiwu ba. Ana nan, ana nan, sandar sai ta gagara, sai dai a zo a same shi inda yake. Ana nan, ana nan, ana cewa wane baya rabo da yawo. Sai a ce kai alhamdulillah yau ya fita har ƙofar gida. Da can ana gorin baya son zama, yawo kamar wane ne. To ana nan wannan yawon sai ya kare, sai a ce kai Allah da iko, alhamdulillah yau har ya fita ƙofar gida. Ana nan, ana nan, sai ya zamanto yana da sa'annin da zai yi hulɗa da su, ana nan sai su ƙare. Daga shi sai wa? Sai jikoki a gida. To wane ne wannan? Wannan ruwan mara ƙarfin nan shine ya koma cikin rashin ƙarfinsa bayan ƙarfi. Saboda haka Allah ta'ala ke cewa ba mu ne muka halicce ku ba ne daga ainihin ruwa wanda ya kasance mai rauni. Faja'alnahu, sai muka sanya shi fi qararin makin, a cikin wani ƙarar, ma'ana ƙarar gurin ajiya. Muka ajiye shi a gurin wani ajiya makinin wanda ake kiyaye shi ga barin lalacewa. Ma'anar shine a yanda Allah ya aiko mala'ika ya karɓi wannan nuɗufa ya jefa ta a cikin mahaifa, ita kuma mahaifa ta fitar da ƙwan halitta suka haɗu da wannan nuɗufa ɗin, to daga nan halitta ta fara. Inda a ce juna biyun ba ta samu ba, narkewa zai zama jini, sai ya sako a matsayin haila, shikenan, babu shikenan.
Idan ku Allah ya ƙaddara akwai halitta, to haila sai ta ɗauke a tsakanin kwana 43, kwana 120 kenan ake hura masa rai. In aka hura masa rai, sai a ce a rubuta masa abubuwa guda huɗu. A rubuta masa ajalinsa, yaushe zai mutu. A rubuta masa arzikinsa, me zai ci. A rubuta masa aikinsa. A rubuta in ya gama rayuwar ya ƙare, ɗan wuta ne ko ɗan aljanna ne, duk an rubuta an gama. To kaga ita mahaifa nan ce ƙararin makin, wani gurin ajiya da Allah ya ajiye shi har ya kai cikar ƙarfi. Lokacin da zai cika, halittarsa ta cika, wata 4 an hura masa rai, wata 5 sai ya fara motsi, wata 6 gabbai sun fara cika, in an kai wata 7 har an fidda 'yan yatsunsa, amma a fuskarsa ba gurbin ido. Sai watan 7 ya kama ya je rabi ko sama da haka, a tsaga idanun, a tsaga baki, a huda ƙofar kunne. Yana kaiwa 8 sai gashin sai cika. Daga ya kai 9 a tsaga 'yan yatsun hannaye da ƙafa duk sai su fito. In ya kai wata 9, kafin nan da sati 2 ko bayan nan da sati 2, in ji masu abin suka ce Allah sai ya kawo shi don shi ne sun masabila ya sarahu, sai a hude masa, sai a hore masa hanyar zuwa duniya. A wannan gurin in ba Allah ne ya hore masa zuwa duniyan ba, ko za ta haɗi likita ba za ta haife shi ba. To Ubangiji shi ya wannan, ya halicci ɗan adam daga ainihin ruwa mai rauni, faja annahu, sai muka sanya shi fi qararin makin, a cikin mahaifa. A cikin wannan mahaifar Allah ya ajiye maka me zaka ci, ya ajiye me zaka sha, ya ajiye iskar da zaka shaka, kuma sannan yayi mahaifar kamar sifirin. Duk juyin duniya da tsalle da abin za a yi, jikinka baya gaya maka an yi, saboda akwai shak zoba lafiyayya. Aka ɗauko cibiyarka, tunda ba a buɗe bakinka ba, aka jona da cibiya da mahaifar uwa, dukkanin abin da ta ci sai a tashi mafi kyau, mafi cikar vitamins a miƙa ma, baka sani ba. Idan ka ci, jikinka ya karɓa abin da ya karɓa, wanda bai karɓa ba zai fito a matsayin fitsari ko bayan gida, sai ya dawo ta cibiyar ya fita, kuma ta karɓa ta fitan maka da shi, baka sani ba. To kaga ashe wannan shine cikar ikon Allah Maɗaukakin sarki. Faja annahu, sai muka sanya shi fi qararin makin, a gurin wata ma'ajiya wadda Allah ya ajiye ta, duk wata cutarwa ba za ta same ka ba, ila qadarin ma'lum, zuwa wani lokacin da Allah ta'ala shi ya yanke wa kansa sani. Wataƙila bakwaini ne kai, wataƙila daga wata 6 ma za a haife ka, wataƙila a'a irin wanda Bahaushe ke cewa shekarau ne, sai ka shekara guda, wataƙila sai ka kai shekara 3, har ma ana kaiwa shekara 4 ana riƙe da kwantacce a shari'a. Akwai wanda na taɓa ba da labari, shi tun a ciki ya haƙora saboda daɗewarsa a ciki, kuma malamin tafsiri ne. Imamu na Malik shekararsa 3 a ciki. To kaga Allah ta'ala ya ajiye wannan ruwa ila ƙadarin ma'lum, zuwa wani lokaci da aka yanke, sai wannan lokacin ya cika. Faƙadarna, Allah ce sai muka auna haka ɗin, fa ni'mal qadirun, madalla da mu, in ji Allah. Ma'ana Allah ka cancanta a gode maka a matsayin yanda kake saita kowane abu sai lokacin saukarsa sannan zai sauka. Wailun, azaba za ta tabbato mai izin a wannan rana, lil mukazzibina, ga waɗanda suke ƙaryatawa da abin da Allah ta'ala ya saukar wa annabawa.
ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا ويل يومئذ للمكذبين.
Allah ce mu sake duba wani ikon na Allah. Wannan shine alamun surar Makka ce. Ana ta jan hankalinmu, waɗannan sun isa a ce kai Allah mun yadda kai ne Allah. Ya ce alam na ja'al arda kifata, ba mu ne muka sanya muku ƙasa wadda za ta riƙe ku ku rayu a kanta kuma rayuwa mai daɗi ba. Kuma Allah da ikonsa ita ƙasar Kai ne ba ka ganin cikin kogin da kake. Kowannenmu nan cikin kogi yake ƙulindin. Kogin me? Kogin iskar oxygen. Ba ka iya rayuwa sai da wannan iska. A cikin kogin da kake yawo, kamar yadda kifi baya iya rayuwa sai cikin kogin ruwa, wanda a wannan ruwan abin da rana take fitarwa na ɗumi da abin da farin wata ke fitarwa na gas ake tura wa teku, halitta ciki ta shaƙa ta rayu. Kai da ba a ciki kake ba, in ka shiga ciki ka shaƙa ba naka ba ne, sai ka mutu. Amma sai aka kawo ka doron ƙasa, aka cika wannan doron ƙasa da iskan nan da kake shaƙa. Iskan nan aure ce, oxygen da nitrogen. In kana son ka gane haka, har wuta in ba wani iska ba ta rayuwa. Wuta, masu science, masu primary science, ina jin ko sanda muka yi a primary ne an gwada mana haka. Aka ce idan ka kunna kendir, ka samo kofin gilas ka kifa kendir ɗin, zai mutu. Saboda me? Wutar ba ta samun iskar oxygen. Ka gani? Saboda haka ashe kenan Allah ya ce muka sanya muku wannan ƙasar kifatan, wadda za ta tattaro ku ku rayu a kanta, a haya'an kuna rayayyu a kanta, wa amwatan, ko ku idan kun mutu a buɗa ta a sa ku a cikinta ta haɗiye kayanta, ba wanda zai za ka dama, ba za ka damu kowa ba. Amma fa idan ba a buɗa ta an sa ka ba, to ba za a iya zama da kai ba, ba za a iya zama da kai ba, sai dole an buɗa ta an sa. Shine irin wannan wai da sama da ƙasa suka yi wa junansa alfahari. Sama ta ce, haba ƙasa, ai idan ana maganar fifiko a halitta, ai ni ce babba, in ji hajiya sama, ko in ce in ji malama sama. Ƙasa ta ce, saboda me? Ta ce, yo ni da nake ɗauke da ruwan sama in sako muku da shi, nake ɗauke da wahayi a kawo muku daga sama, nake ɗauke da mala'iku, nake ɗauke da rana, nake ɗauke da wata. Ina za a haɗa ni da ke ƙasa da baki da komai, sai yabanya, sai koguna, sai me, sai ɗan adam ɗin da yake rayuwa a kanki in ya ci ya ƙoshi, ya buɗe cikin ki ya ajiye ƙazanta sai mai da ya rufe. Shi ma idan tasa ta ƙare a buɗe ki a rufe, ki cinye abinki, me yake da shi? Ƙasa ta ce, a haba, dan baki san alherin da Allah ya mun ba ne. A irin wannan ajiye-ajiyen da aka yi, da ake yi, aka ajiye mun fiyayyen halitta nake riƙe da shi. Da haka ke ƙasa, ke sama, an taɓa baki wani annabin Allah kin ajiye? A'a, ni ko annabawan Allah nawa aka danƙa mun ajiya kuma suna nan ƙalau. To ashe ni da na ajiye amanar annabawan Allah ba a taɓa su ba, na fi ki alheri. Don haka Allah ta'ala ya sanya ita ƙasa ɗin nan ita ce mai tattaro ɗan adam a haya'an sanda yake raye, wa amwatan, da kuma bayan ya mutu za a buɗe ƙasa a sa shi. Wa asqainakum ma'an furata, a'a, waja'alna fiha rawasiya. Sannan a wannan ƙasar sai muka sanya rawasiya, waɗansu manya-manyan duwatsu shamikhatin, masu tsananin ƙarfi, masu tsananin girma da tsawo, su ne kamar ƙusoshin da aka kafe ƙasa don kada ta motsa. Wa asqainakum, yana daga irin abin da muka yi muku na iko, muka shayar da ku ma'an, ruwa daga sama, furatan, mai tsananin daɗi. Kaga shi ruwan sama ba shi da abokin haɗi wajen ɗanɗano. Har yanzu ka ji ruwa dai da ɗanɗano kamar ɗanɗanon ruwan sama babu. Ashe Allah ta'ala ya saukar muku da wannan ruwa na sama ne mai tsananin ɗanɗano, shine ma'an furatan. Malamai suka ce a'a, furatan mai ɗanɗano, amma wanda ya fi kowane ruwa cikar sol, abin da ake ce da shi sol na ruwa. Idan ba ka gane wannan logic ɗin ba, ma'anan sol ɗin ruwa, komai ƙanƙantar sabulun wanki, in dai ruwan sama ne, zai maka aiki mai yawa saboda cikakken sol ɗinsa.
Amma idan ya shiga ƙarƙashin ƙasa an tono, to ana iya tono shi, ƙasar gurin tana da irin wannan salt ɗin mai kyau, sai ta fidda ruwan daɗi. Idan salt ɗin ya yi ƙasa da yawa ko ƙasar kanwa ce, sai ta fidda ruwan zartsi wanda kai ta saba sabulu baya kumfa. Ka je Gamboru Ngala ka gani. Shi kansa ruwan in ka sa sabulun, shi ma sabulun sai ya mutu. Yaushe za a yi wanki ya fita? Saboda haka shi ruwan sama shi ke da cikakken salt, ma'ana cikakken ƙarfin sinadaran da ake samu a jikin ruwa. Idan kai wanka da ruwan sama, haba, za ka ji jikinka yana santsi, saboda dukkanin abin da ake te da shi ƙwarzabar datti, ruwan ya wanke ta tafi da shi. To Allah ta'ala shi ya saukar muku da wannan ruwa wanda yake da tsananin daɗi a harshe, ka sha ka ji daɗi, a yi amfani da shi wajen kawar da datti ya yi daɗi, bare kuma kai girki da shi. Ko yaya ka sa sinadarin girki sai ka ji ya kama maɗau. Amma idan ruwan rijiya ne mai zartsi, ai talabta masa manja, ai talabta masa kafu kaza ko kafu zabo, ai talabta masa magi, mai gida ya je ya so can takwashi, amma ina to ga ta nan dai sai haƙuri. Me yasa? Ai salt ɗin ruwan bai cika ba, har abin da aka sani sinadari ya kashe shi. To yana daga cikin ni'imar Allah bayar da ruwa mai cikakken daɗi wanda za a sha, mai cikakken salt wanda za a yi amfani da shi. Wailun, azaba za ta tabbata yau izin a wannan rana lil mukazzibina, ga bayin da suka kasance masu ƙaryata abin da Allah ta'ala ya aiko annabawa da shi.
انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون. انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب لا ظليل ولا يغني من اللهب. إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه جمالات صفر.
Allah yake cewa
ويل يومئذ للمكذبين.
Allah yake cewa indaliqu, ku waɗanda kuka kafirce wa annabawa da abin da annabawa suka zo da shi, ku tafi, ku je ila zillin, ku fake jikin wata inuwa zi salasi shu'abin, wacce take ma'abociyar ɓangarori guda uku. Ma'ana shine hayaƙin wutar jahannama idan ya ɗaukaka ya tafi, sai ga ya dare gida uku. Duk inda ka gano kamar can gurin inuwa ce za a samu sanyi, ka je zafi ne a gurin. A'a, bari in fita daga nan in koma waccan inuwar, ka je zafi ne a cikinta. To me yasa da waccan da waccan zafi, bari in koma waccan, nan ma idan ka je zafi ne a cikinta. Kaga ashe kenan wannan inuwar ta saɓa wa ƙa'idar inuwa. Ana shiga inuwa ne don a samu sanyi. To ga inuwa ta zo mabambanciya, amma kowace zafi ne da ita. Shine daliku kafirai sai ku tafi ila zillin, zuwa ƙarƙashin inuwa zi salasi shu'abin, wacce take ma'abociyar rassa guda uku. La zalilin, ba za ta yi muku inuwar da za ta magance muku zafi ba, wala yuguni, sannan inuwar ba za ta magance muku minan lahabi, shafar harshen wuta da take neman laso ku ba. La zalilin wala yuguni minan lahab. Innaha, ita wannan wuta, tarmi, za ka same ta tana tartsatsi, bishararin, da tartsatsi da yake fita jikinta, kalkasiri, amma tartsatsin in ka hango wani kamar katuwar katanga haka take faɗowa akan mutane. Idan ta faɗo, ka san ko ba komai za a sha wahala idan ta faɗo wa mutane. Sannan gashi kuma faɗowar tata ta wuta ce. Ka annaha, ay ka annahu jimalatun, kai ka ce wani yanki ne na jimalatun, babbar dabba kamar raƙumi sufur, waɗanda suke masu fatsi-fatsi a jikin launin nan nasu. Wannan fatsin kamar ƙyallin wuta ne kuma mai kamar girman raƙumi. Haka Allah ta'ala ya sa tartsatsinta yake watsi a jikin wannan hayaƙin da mutane suka je suka fake don neman sanyi. Wailun, azaba za ta tabbata yau mai izin a wannan rana lil mukazzibina, ga waɗanda suke masu ƙaryatawa da abin da Allah ta'ala ya aiko annabawa da shi.
هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون. ويل يومئذ للمكذبين.
Allah ce haza yawmu la yantiqun, Idan wannan ranar ta zo, to fa ita ce ranar da la yandiquna, ba wanda yake da bakin yin magana, wala yu'zanu lahum, ba kuma za a yi musu uzuri ba, ba za a yi musu izinin yin hanzari ba, fa ya'taziruna, bare su ba da hanzari akan dalilin da ya sa suka samu kansu a wannan guri. Ma'ana babu izini, babu karɓan uzuri. Ai da ake cewa bawa da bakinsa baya sayuwa ko? To a lahira ba wannan bakin. Eh, bare ka ƙi sayuwa ɗin. Eh, tunda bawan Allah ne kai, to baka samu bakin da zaka yi wani abu gaban Allah Maɗaukakin sarki Allah ta'ala ya karɓe ka ba. Shi yasa idan alkiyama ta tsaya, kowa yana cikin tsoron da ba wanda ya sai tunkari Allah. Na ce idan waya ya China ce a dinga cire batir ɗin, don ko a salan ƙasa da sai ta yi ihu. Yawwa. Saboda haka idan alkiyama ta tsaya, dukkanin halitta cike suke da jin tsoron Allah, domin Allah ya yi fushin da kowa ba zai iya tunkararsa ba. Wa za a je gurinsa ya zo ya tunkari Allah? Mutum ɗaya ne, shugaba sallallahu alaihi wasallama. Shi kaɗai ne wanda Allah ta'ala ya yi ma wannan alƙadarin. To dama hakan Allah yake so a zo a gan shi. Wanda yake ganin bai isa ba, to ran nan zai ciji yatsa, zai sha nadama. Saboda haka wala yu'zanu lahum, ba za a yi musu izini ba, fa ya'taziruna, bare su kawo hanzari. Wailun, Allah ya ce azaba a wannan rana za ta tabbata, yawma izin, a wannan rana, lil mukazzibina, ga waɗanda suke ƙaryatawa da abin da Allah ta'ala ya aiko annabawa da shi.
هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين فإن كان لكم كيد فكيدون ويل يومئذ للمكذبين.
Allah ce haza yawmul fasli, wannan ita ce ranar da za a raba hukunce-hukunce tsakanin bayi. Jama'anakum, muka tattaro ku, ku masu ƙaryata annabawa daga wannan al'umma ta shugaban halitta, wal awwalina, da wanda suke masu ƙaryatawa daga cikin al'ummatan farko, masu ƙaryata annabawan farko. Na haka za a yi muku hisabi a azabtar da ku baki ɗaya. Fa in kana lakum kaidun, idan har kuna da wata dabara, shine kaidun ɗin a nan, idan kuna da wata dabara wajen karewa kanku azaba, to fakiduni, ku aikata wannan dabarar taku. A wannan ranar ba mai wannan dabara, kowa dabara ta ƙare masa. Wailun, azaba za ta tabbata, yawma izin, a wannan rana, lil mukazzibina, ga masu ƙaryata annabawan da Allah ta'ala ya aiko. Na'am.
إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون إنا كذلك نجزي المحسنين ويل يومئذ للمكذبين.
Kullum Allah yana son idan ya ja hankalin mutane, hankali ya tashi, a dawo da hankalin mutane zuwa to fa kar ka ɗauka a iya can Allah yake, a'a, akwai ɓangaren rahamarsa kuma, eh, akwai ɓangaren rahamaniyarsa. Jiya ba aljanna aka nuna mana ita ga ta nan ruwa ruwa ba? Kawai abin da Allah yake so ka yadda shine Allah. Idan Allah ya karɓe ka akan ka yadda shine Allah, to ai shikenan ka jefa ka tafi. To Allah ta'ala ce kar ku firgita da jin tartsatsin wutar da take jifa da tartsatsinta kamar gine-gine, ko tana jifa da tartsatsi kamar girman raƙuma. To akwai inda kuma Allah yake da rahamaniyarsa. Ya ce kaga innal muttaqina, masu jin tsoron Allah, Allah zai aje su fi zilalin, cikin ƙarƙashin wata inuwa, wadda ita wannan inuwar ba ta rana ba ce bare a ce akwai ɗumi-ɗumin rana a jiki, inuwa ce ta ƙudurar Allah kawai. Wa uyunin, sannan ga idanuwan ruwa waɗanda suke bubbuga, idan ruwa zai bubbuga don ka sha ko don kai ninkaya saboda nishaɗi.
Wa fawakiha, sannan ga kayan marmari. Kayan marmarin nan mimma yashtahuna, daga dukkanin abin da kake sha'awa. Sha'awarka ita ce za ta fito maka da wannan abun. Kaga za ka yi mamakin abin sha'awar wani ba shi ne wani ke sha'awa ba. Kaga dai ɗata ai ɗaci ne da ita ko? Amma wani in bai ci ɗata ba sai shiga tashin hankali. Wani kuma in ya ci sai kama amai. To ba abinci ne iri ɗaya ko kana so ko baka so haka zaka ci ba. A'a, abin da ka ɗarsa kana so shine zai fito. Na taɓa ganin wata walima ta ƙasaita. Walima ta ƙasaita. An gayyaci mutane ɗaurin aure, da aka gama sai aka ce to akwai wani bawan Allah abokin uban ango ya ce don Allah a je gidansa a ci abincin rana. To kai abin gwaninta a gurinka kawai nama ko? Shi ne dai ƙarshe ko? To wataƙila wani bai dame shi ba. To mutumin da ya ci nama ya ƙoshi jiya, ya ci nama da safe ya ƙoshi, ya buɗe bakin nama ya ƙoshi, me za ka burge shi da nama? To Allah da ikonsa, ina jin dai ban taɓa jin inda aka yi wannan ba. Walimar da aka yi ta da kowane irin abinci har da ɗumame. Kaga an ƙure wa kowa gudu. Ga kula nan cike da ɗumame, an dafa, an tuka tuwon, an dafa shi a cikin miyarsa da nama, kuma miyar iri biyu, ga inda aka dafa cikin yauƙi, ga inda aka dafa cikin taushe. Ba shine cikar tuwon shinkafa ba? To in ɗumamansa kake so gashi nan, in sabo kake so gashi nan a leda, ka ɓare ka ɗebo miyar ka zuba. Wannan wace irin ƙasaita ce? In ka ga dama ka ce funkaso ka ci, kuma ga zuma nan. In funkaso da taushe ne gashi nan, funkaso da miya gashi nan. To banda irin wannan abu daga magari shinkafa da nau'o'inta, da wadda ake haɗe ta da faduka, da wadda ake yin ta daban miyar ta daban, da abin da ake zubawa a kanta. Ga waina can, ga fura, ga komai dai wanda kai dai ka saba ranka yana so gashi nan aje maka. Kuma haka aka ci, haka aka fita. Idan ka gama ga kayan furucen ka je ka zaɓi inibi ne, lemo ne, ayaba ne, waye, har mangwaron da ba lokacin ba ne akwai shi. Ko ina aka samo shi oho. In ka je fita ga tsinken sakace nan. Kuma abin mamaki, a wani abin mamakin shi wani ya fi son nama soyayye akwai shi, dafaffe akwai shi, aka ce tsire ma da rasitinsa. Kun san rasitinsa? A jikin tsinkensa. Kaga in ka ce a kiɗa da Allah ya ka siyo min tsire, amma aka taho da rasitin, to ma na kar a zage a yanke a yanyanka, ka taho da shi jikin tsinkensa. To ha gurin yake. Saboda haka Allah ta'ala sai ya ce wa fawakiha, akwai kayan marmari mimma tahuna, daga abin da duk mutum yake so, ba wai an ajiye maka shine dole shi zaka ci ba. Wani duk a tara ajiye amma bai masa ba. To aljanna abin da ka raya kana so shi zai bayyana na kayan marmari, shine fawakiha mimma yashtahun. A can wani gurin Allah sai ce wa lahmi ɗairin, shi ma mimma yashtahuna. Allah sai ce kulu wa sharbu hani'an, ku ci ku sha kuna masu halin farin ciki. Dan akwai sanda za ka ci abinci kana halin ɓacin rai, to a nan babu. Wataƙila abin da ya sa ka ci, wanda aka dawo daga jana'izar mahaifi ko mahaifiya ko mata ko ɗa, ko me ka ajiye masa a gaba zai dai ci ne kawai. Komai daɗinsa, komai rashin daɗinsa zai ci ne dole, shi ma sai an matsanta masa. To shi kuwa na aljanna ka ci kana farin ciki. Kaga wataƙila farin ciki ne zai sa ka ka ci, wataƙila kuma baƙin ciki ne zai sa ka ka ci. Wani lokaci baƙin ciki ne zai hana ka ci, wani lokaci farin ciki ne zai hana ka ci. Ka kalli uwar ɗa ko uwar ‘ya sanda ta tara bikin ‘yarta ko ɗanta, a wannan yinin ba ta iya cin abin saboda me? Saboda murna. Me ya hana ta cin abinci? Murna. Sai ana cewa kar fa kina tafiya ki faɗi, zo zo zo, A shiga ɗaki a kulle ta, ce ba za ki fito sai kin ci abincin nan. Haba, kin zama kike yawo. Gwangwasa, salamu alaikum, wai su wance za su tafi, sai ta baka kuma za a ce ya haƙuri, zo za ki ci abinci. To kasa ba mai sallama da su ba. To haka farin ciki yake, yana sawa a ci, yana hana ci. Shi ma bakin ciki haka yake, yana sawa a ci, yana hana ci. Saboda haka wallahi bi ɗayin kulu wa sharabu hani'an, Allah ce ku ci ku sha kuna masu farin ciki, bima kuntum ta'maluna, da abin da kuka aikata a rayuwarku ta duniya na biyayyar Allah. To wannan shine kaɗan daga cikin sakamakon. Wai so mun taɓa ne wannan. To ina ragowar kayan suke? Haba, sai an je an ga Allah tukuna, a nan za a ƙarasa gwangwajewa. Na'am. Inna kazalika, kaga yanda haka wannan aikin, to haka nan ne najizi muke sa kayya ga almuhsinina, waɗanda suka yi wa Allah aiki saboda shi ne Allah, ma'ana masu kyautatawa wajen biyayyar Allah. Wailul azaba za ta tabbata yau mai a wannan rana lil mukazzibina, ga masu ƙaryata annabawan Allah madaukakin sarki. Na'am.
كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون.
Allah ya ce amma kafirai,
يومئذ للمكذبين.
Allah ya ce amma kafirai sai a ce musu kulu ku ci, wata mata'u ku ɗan ji daɗi, amma fa a nan rayuwar duniya ƙalilan, ɗan kaɗan na zamani, domin ka sa abu a baki ka ɗanɗana ka ji daɗin ɗanɗanon iya wasu shekaru ne. Idan ka wuce wannan shekarun, harshenka ma sai ya gaya ma ƙarya. In ba gishiri ka ce an maka mugunta, in an sa gishiri daidai wa daida ka ce an ma mugunta don karkaci. To me laifin wannan abinci? Ka tambayi yara da Allah, gishirin nan ba daidai ke ina fa kwa bani abinci lami. A'a, gishirin ya haba don hauka ku zuba gishiri da yawa. A'a, daidai suka sa. Duk wanda ke gidan abin ya masa daidai, daidai ɗinsa ko rashin daidai a harshenka ne. Haƙorinka ya fara rauni, in an dafa abinci lugub ka ce mugunta don kada ya auki. Idan an dafa shi sama-sama a ce ka ce mugunta don karkace, an san baka da haƙori. To kaga daɗin abin da ake ce da shi daɗin abin duniya iya ɗan lokaci ne ƙanƙani. Kulu wata matta'u, ku ci ya ku kafirai, wata matta'u ku ɗan samu jin daɗi ƙalilan ɗan kaɗan, innakum mujrimuna, ku dai masu laifi ne dan kun je lahira babu wannan ɗan daɗin ma da kuka samu. Sai ka ji ma'aikin Allah yana ce da mu a duniya sijil mumini wajatul kafiri. Kaga duniyan nan ayi aljanna ce gurin kafiri, kurkuku ce gurin mumini. Wata rana sai na Alhassan jikan manzon Allah sallama ya ci mai kyau, ya sha mai kyau, ya sa sutura mai kyau, ya sha turare mai ƙanshi, ya hawo ingarman doki. Wani ba Yahuda ya ga yana ci da ƙyar, yana sha da ƙyar, ya ce a mamaki nake yi, kakanku fa ya taɓa cewa duniyan nan aljanna ce gurin kafiri kuma kurkuku ce gurin mumini. Aljanna ce a gurin mumini, ai a gurin kafiri, kuma wato wuta ce a gurin mumini. To yaya aka yi yanzu kai a gurinka da aka ce wuta ce a gurinka, gashi ka ci ka sha ka hau ingarman doki, ni kuma da ƙyar nake ci in sha, wai amma a ce aljanna nake? Sai ta da shi, ai abin da kakana yake nufi in an je lahira, wannan abin da kake gani na azaba da kake shan wahala duk ka bi ka jajjeme, ai kaman kana aljanna ne in an je lahira. Amma ni duk wannan abin da kake ganin ina da shi, in na ga abin da Allah ya yi min ta da ce ashe a lahira wahala, a duniya ashe wahala nake sha. Kaga ashe kenan kulu wata matta'u, ku ci ku sha kalilan ɗan lokaci kankani, innakum mujrimuna, za ku tashi a lahira kuna masu wato ainihin masu babban laifi. Wailun azaba za ta tabbata yau mai a wannan rana lil mukazzibina, ga masu karyata annabawa.
وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون.
Su ne wanda idan an ce musu
يومئذ للمكذبين.
Su ne wanda idan an ce musu irka'u, ku dinga yi wa Allah ibada, wato ku dinga yin sallah, domin sallah tana ɗauke da wani ɓangare na ruku'u. Amma la yarka'una, sai su ƙi yin wannan sallar ta nafila ɗin ko ta farilla. Wailun, azaba za ta tabbato mai a wannan rana, lil mukazzibina, ga masu ƙaryata annabawa.
فبأي حديث بعده يؤمنون؟
Da wane zance ne bayan wannan gaskiya da Alƙur'ani ya fayyace muku da ba ku yi imani da shi ba, to me kuke jira ku yi imani da shi idan wato idan magana ce ta gaskiya kuke nema? Alƙur'anin nan shine babbar gaskiya daga Allah, ba ku ba da gaskiya da wannan zancen ba, to wane zance ne zai yi muku daidai a ce kun ba da gaskiya da shi, idan dai ba ku sami Alƙur'anin da ya gajiyar da halitta gaba ɗaya, ko duniyar aljanu ko duniyar mutane, Alƙur'ani ya gagare su, ba ku ba da gaskiya da shi ba, to wani abu kuke jira kuma ku ba da gaskiya da shi?
بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون.
Allah ya kira wannan sura da Suratul Naba'i, sura ta 78, ita ma sura ce ta Makka wacce take da ayoyi guda 41. Allah ya fara ta da Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma ya tasa'alun, idan sun zo gurinka ya ma'aikin Allah, su kafiran Makka suna tambayoyi, wai game da me suke maka tambayoyi? Menene suke tambaya a kansa? Suke tambayar junansu anin naba'il azim. Wataƙila suna tambaya ne dangane da labarin alƙiyama, babban labari. Anin naba'il azim shine abin da ma'aikin Allah ya zo musu da shi na labarin tashin alƙiyama, da abin da annabi ya zo musu da shi na labarin abin da zai biyo bayan alƙiyama na hisabi da tsayuwar alƙiyama ɗin da auna ma'auni da kuma ainihin siraɗi. Wannan annabi ya zo da wannan labaran, ana kiransu labari na sam'iyyatu, wanda ake ji amma zuciya ta imani. To shin wannan labarin suke tambayar ka ya kai shugaba sallallahu alaihi wasallam, allazi hum fihi mukhtalifuna, wanda suke sabawa juna a kansa? Su muminai suna tabbatar da cewa akwai wannan labarin na annabi gaskiya ne. Kafirai sun ji amma suna karyatawa cewa abin nan da annabi zo da shi ba gaskiya ba ne. Saboda haka allazi hum fihi mukhtalifuna, wanda suke saɓani akan gaskiyar labarin ko rashin gaskiyar labarin. Wane ne ya gaskata? Masu imani. Wane ne ya karyata? Kafirai. Kalla sai alam.
كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون.
Allah ce kalla, su daina labarin tambayoyi, su ma haƙura su ba da gaskiya kawai. Sai alamuna, za su san abin da zai sauka gare su na wannan inkari, na wannan musu da suke yi. Allah ce sun makalla, sannan dai lallai sai alamuna, da sanu a hankali a hankali za su sani.
ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا.
Allah ya ce yana daga cikin abin da yake gwada alƙiyaman nan gaskiya ce, tsabar iko ne na Allah Maɗaukakin sarki. Idan kuna musun ba za a yi ba, to Ubangijin da zai tashi wannan alƙiyamar ga wani ikon nasa. Alam na ja'al al-arda mihada, ba mu ne muka sanya muku ƙasa shimfiɗa ba, muka shimfiɗa muku ƙasa don ku rayu a cikinta. Wal jibala, muka sanya muku duwar watsu, autadan, su ne ƙusoshin da suka kafe ƙasa suka hana mata motsawa. Mu ne wanda muka yi muku wannan ni'imar. Wa khalaqnakum, sannan muka halicce ku azwajan, ko dai jinsin maza ko jinsin mata. Wa ja'alna nawmakum, mu ne wanda muka sanya baccin nan naku subatan, hutu ne gare ku. Malaman da suke nazari akan kimiyya suka ce idan ɗan adam ya rikice da yawa, Idan ana so ya dawo daidai, a ba shi dama ya bacci. Idan ya bacci, ƙwaƙwalwarsa za ta huta daga zafin da ta yi, gangar jikinsa za ta huta daga baccin da ya yi, ba abin da zai yi aiki a jikinsa sai zuciyarsa kaɗai. Amma hannu ba zai motsa ba, ƙafa ba zai motsa ba, ba za ta motsa ba, ido ba zai gani ba, kunne ba zai ji ba, hanci ba zai sansana ba, baki ba zai tauna ba, ƙwaƙwalwa za ta huta. Shi yasa likitoci idan aka ce jinin mutum ya hau, abin da suke fara yi a ba shi dama ya huta, ya yi bacci. A baccin da zai yi, to jinin zai iya sauka. Amma fa jini ne kaɗai ke sauka, ruwa baya sauka. Saboda haka idan ruwa ya hau, to an shiga uku. Jini ne kawai ke sauka. Idan jini ya sauka, ƙwaƙwalwa ta huta, ɗan adam sai ya dawo normal. To wani ni'imar da ke cikin bacci, kana farkawa ka tuna sanda ka kwanta, ka tuna wani lokaci ka tashi. Idan aka samu saɓanin haka, ɗimuwa ta shiga jikin mutum. Saboda haka Allah ta'ala sai ya sanya baccin nan subatan, hutu ne ga gangar jiki. Waje annan laila libasan.
وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المؤثرات ماء ثجاجا.
Allah ya ce yana daga cikin wannan ni'imar da muka yi muku, wa ja'alna laila libasan, sai muka sanya muku dare sitira. Sitira. Wani zai iya yawo da daddare ba a san shi ba ne. Idan yana son motsa jikinsa, zai motsa jikinsa. Wani yake cewa kai akarba kallahu ka yi haƙuri, don Allah in baka shawara ka ɗan dinga tafiyar ƙasa. Kun san ku limamai, daga ka fito bakin titi sai ga mutum ya tsaya, kama kalla unguwa za a je ne? A'a, so kake ka motsa jiki, amma ba za a yadda ba. Ko ba can za shi ba sai ya kai ka. To amma idan za ka samu damar da za ka motsa jikinka, jikinka ya samu abin da yake so na motsawar jini da kyautata bugawar zuciya, to haka ake so. Kar ka yadda ka ci bashin bature. Ka san bature zai baka bashi kashi nan gaba bayan ka tsufa ka biya. Ya maka mota ka automatic, ta gilas ɗinka tafin gilas kawai, wata ma wai ka kunna ma ba a yadda ba, ka danna sanso ce. Ya hana ka motsa jiki, amma in ka tsufe ce ka sai keke ka dinga hawa a cikin gida. Sanda ya kamata ka motsa jikin ya hana ka, sanda ba ka da buƙata ya ce sai ka yi. Ma'ana ka ci bashin da sai ka biya. Saboda haka Allah ta'ala sai ya sanya muku daren nan libasan, sutura ce gare ku. Waja'alnan nahara, sai muka sanya muku rana ma'ashan, lokacin neman abinci. Wa banaina fawqakum, a saman ku sai muka gina saba'an, sammai guda bakwai, shidadan, ƙarfafa. Waja'alna, sai muka sanya a wannan sama din muka sanya sirajan, fitila mai haskakawa, wa haja, wadda take haska sasannin sama gaba ɗaya, ita ce rana. Wa anzalna.
وأنزلنا من المؤثرات ماء ثجاجا.
Allah ya ce wa anzalna, sai muka saukar da minal mu'sirati, daga cikin gizagizai da suke ɗauke da ruwa, muka sanya muku, muka saukar da ma'an, ruwa, sajjajan, wanda yake mai tsananin ƙarfi wajen saukarsa, dole sai ka fake. Ko kwa sajjajan, ruwa ne mai kwarara, za ka gan shi ana yin sa yib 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 yib, amma da za a tara fa ruwa ne mai yawa. Wanda suke da ginin ƙasa irin na da suka ce irin ruwan da ƙasa ba ta so, mai ginin ƙasa ba ya son wannan, don kaɗan kaɗan ke zuba ƙasa tana sha, ba da yawa za a iya biyu indararo ba. Idan kwa ƙasa tana shan wannan ruwan, in an jima nauyi zai yi wa ginin ƙasa nauyi mai yawa, sai ka ce ginin ya zauna. To kalmar sajjajan ɗayan biyu, ko dai ruwa mai yawa lokaci ɗaya, ko kwa ruwa mai yawa amma a hankali a hankali. Allah ya ce mun saukan muku da shi ne ma'an sajjajan, ruwan da yake mai tsananin yawa, mai tsananin kauri. Lime linukhrija bihi habban.
لنخرج به حبا ونباتا.
وجنات ألفافا.
Allah ya ce hikimar saukar da ruwan sama shine dan mu fitar da habban ƙwaya wa nabatan da tsirrai. Kaga ƙwaya ce da take ƙarƙashin ƙasa, ruwan sama zai doki ƙasar, idan ƙasar ta sha, to a jikin ƙasa, ƙarƙashin ƙasa akwai ƙwaiƙwayen ƙasa, sai ta barbari wannan ƙwayar, sai ƙwayar ta kumbura, sai ta fashe, sinadarin irinta sai ya zama ya fitar da ƙallefu guda biyu. Ƙallefun nan guda biyu, ɗaya duhu yake nema shine saiwa, ɗaya haske yake nema sai ya fito shine tsiron. Daga ina? Daga ikon Allah. Akwai wani littafi na Abubakar Imam, muna yara mun karanta shi, sunan littafin Ikon Allah. Sunansa kenan Ikon Allah. Wato littafin agric science ne, littafi ne da yake kimiyyar halittar amfanin gona. Shi abin da ya ce, ɗan ƙasar Hausa dukkanin abin da yake buƙata Allah ya ba shi wannan abin a gona. Abinci kake nema, sai ce tafi gona ka je ka noma za ka samu abinci. Sai ka ce a'a, ni ba amfanin gona nake so in ci ba, nama nake so in ci. Sai ce shi ma tafi gona ka nemo ciyawa ka bai wa dabbar ta ci ta fitar maka da nama. Kaga ashe kenan a shi amfanin gonar ko kwa ciyawa ko harawa ko menene da zaka ci, daga jikin dabbar da ta ci wannan ne abin ya same ta, kai kuma ya kasance maka nama. Sai ka ce a'a, ba magana abinci nake nema ba, maganar abin amfani ce, shi ma tafi gona. Me kake buƙata? Turmi, je gona ka sari itace ka sassaƙe shi. Taɓarya, je gona ka sassaƙa. Akushi, je gona ka sassaƙa. Ashe abin yana gona. To bare kuma abincin da zaka ci. Sai ka ce a shimfiɗa nake nema, ce je ka gona ka samo kaba ka saƙa tabarma. Sai ka ce a'a, ba wannan nake nema ba, kayan ɗaukan kayan, ce je ka gona ka samo kaba ka saƙa mangala, dan kayan dakon yana ciki. A'a, abin kwanciya nake nema, je gona ka samo rimi, ka samo audugarsa, ka samo audugar da za ka yi zare, ka saƙa abin da za ka cusa audugar a ciki, nan ne katifarka. Sai ka ce a'a malam, ilimi nake nema, ce tafi gona a ilimin ma, ka je ka samo ƙaro da zige, ka zo ka haɗa tawada. Ka je gona ka samo alƙalami, ka je gona ka sassaƙo allo. Ashe komai dai yana gona. Sai ka ce a'a malam, duk ba a nake ba, ni magani nake, tafi gona, in dai magani ne je gona ka sassaƙo ka jiƙa ka sha, ko ka tono saiwa ka jiƙa ka sha, ko ka samo ganye ka jiƙa kai sirace, ko ka samo wani ganyen ka mai da shi toka, ka samo gona da za ta fitan maka da man kaɗanya ko man gyaɗa ko man gelo, ka cuɗanya wannan tokar ka shafa a gurin ciwon, duk a gona ake samu. To ashe kenan ɗan adam Allah ya ɗauke shi tsulundum ya zuba a gona. Shi yasa Allah ta'ala sai ya ce yana daga cikin abin da Allah ta'ala ya baku, sai ya baku a wa anzalna minal mu'sirati ma'an linukhrija bihi habban, dan mu fitar da habban ƙwaya, wa nabatan da ainihin sauran tsirrai waɗanda su ne sinadarin rayuwar ɗan adam, wajen natin alfafan. Sannan Allah ce za mu fitar muku da gonaki alfafan wadda take ɗauke da wato ainihin bishiyoyi mabambanta, wata ta hau kan wata, ganyen wata ya hau kan wata, sai ka same ka cikin inuwa lif-lif. Daga ina? Daga wannan gona. Allah ke cewa me?
إن يوم الفصل كان ميقاتا.
Kaga yawmal fasili, Ranar da Allah ta'ala zai raba hukunci tsakanin halittu, kana miƙata, nan ne miƙati, ma'ana nan ne inda Allah ta'ala ya ajiye ranar bayar da sakayya na lada ga masu biyayya, da ranar bayar da sakayya ta azaba ga masu kafircewa Allah. Shine yawmul miqatin kenan, ranar da za a raba hukunce hukunci. Na'am.
يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا.
Yawma, ranar da yunfaku fi suri, za a yi busa a cikin ƙaho, fata'atu na sai ku taso daga cikin kaburburan nan naku, afwajan, jama'a jama'a mabambanta.
وفتحت السماء فكانت أبوابا.
Sannan Allah ta'ala ce za a buɗe sama, sai saman nan ta kasance ma'abociyar ƙofofi, mala'iku su sauko, sauran halittun sama su ma su sauko, rana ita ma ta faɗo. Kaga ashe kenan sama ma'abociyar ƙofofi ce wanda halittun Allah za su sauko daga cikinta.
وسيرت الجبال فكانت سرابا.
Za a tafi da aljibal, duwatsu, wasu kenan ko, sai a tafi da duwatsu, fakana sai su kasance saraban, kamar kawalwalniya. Ga ta can ka gano ruwan sha a bakin kwalta, amma in ka je babu ruwan. Ma'ana ga duwatsun akwai su amma babu su, sun kasance kamar abin da ake tafi da su kamar ruwan kan kwalta. Na'am.
إن جهنم كانت مرصادا.
Kaga jahannama tana nan.
مآبا.
Inna jahannama, kaga wutar jahannama, kana ta kasance mirsadan, tana nan tana jira, liɗagina, ga masu ɗagawa da girman kai, su ne kafirai, ba sa ƙetare mata. Ma'aban, za ta kasance musu ma'aban, makoma, in sun gama rayuwarsa a duniya, sun gama felekensa a duniya, sun gama ɗagawarsa a duniya, to nan ce take jiran su je su faɗa mata. Na'am.
لابثين فيها أحقابا.
Labisi na fiha, za su zauna a cikinta a haƙaban, lokaci mai tsawon da ba shi da ƙarshe.
لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا.
La yazuquna fiha bardan, ba za su ɗanɗani bardan, sanyi ko bacci ko hutawa ko mai kankantarsa, ba za su ɗanɗane shi ba. Wala sharaban, duk wani abin da ake sha a ji daɗi ba za su same shi ba ko mai kankantarsa.
إلا حميما وغساقا.
A'a, za a ba su abin sha, amma abin shan hamiman, mai tsananin ruwan zafi, wanda daga sanda aka kawo gabansu, daga sun kalli ruwan shan saboda zafinsa, fuskarsu za ta zazzago ta fada a ciki. Hamiman kenan. Wagas sakan, da kuma wani abin sha, shi kuma abin shan shine ruwan ciwon 'yan wuta, shine abin shan nan nasu.
جزاء وفاقا.
Allah ta'ala ce wannan shine sakamako wanda yake wifakan, daidai da irin ayyukan nan nasu a duniya, da kafircewa annabawa a duniya, da kuma azabtar da annabawa a duniya. Na'am.
إنهم كانوا لا يرجون حسابا.
Innahum kanu, haƙiƙa kafirai sun kasance la juna, ba sa tsoron hisaban, hisabin da Allah ta'ala zai yi musu, domin suna inkarin tashin alkiyama.
وكذبوا بآياتنا كذابا.
Wa kazzabu, sai karyata, bi ayatina, da alqur'anin nan namu, da shiriyar da yake ɗauke da ita. Suka karyata da annabawan nan namu, da shiriyar da annabawan suka zo da ita, kizaban, haƙiƙanin karyatawa.
وكل شيء أحصيناه كتابا.
Wa kullu shay'in, kowane abu, a hasainahu, Allah ce mun kiyaye shi, mun tabbatar da shi, mun rubuce shi, mun tabbatar da ga lissafinsa, kitaban, abin rubutawa jikin lauhul mahfuzu, dan me muku sakayya da shi.
فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا.
Dan haka fazuku, sai ku dandani wannan azaba, falan nazidakum, ba abin da za mu ƙari da shi a yau, illa azaban, sai dai ku samu ƙari akan azaba.
إن للمتقين مفازا.
Kaga amma almuttaqin, masu tsoron Allah, Allah ta'ala ya ba su mafazan, babban rabo, shine sun rabauta da aljanna. To sai mu kwana aljanna din. Mun samu ƙarin minti 15 kamar da kuka yi mana alfarma. To alhamdulillah, alhamdulillah, amin. To Allah mun gode. Wataƙila idan mun yi haka.